Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jama'a barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. So masha Allah, alhamdulillah. So kamar yadda kuke gani dai, Dogs wato karnuka sun ba mu dama da za mu je mu kwashe su kuma mu kai su kasuwan da muke da buƙata mu kai su, insha Allahu ta'ala. So a wannan bidiyo ɗin zan nuna muku yadda za ku yi depositing na wato coin ɗinku ko ku yi claiming na coin ɗinku na Dogs su tura muku shi cikin exchange ɗin da kuke da buƙata. Misali yanzu kamar yadda kuke gani, ga shi nan sun fidda wurin da za mu yi depositing, ga shi nan a ƙasa. So sai mu yi clicking nan wurin. So bayan mun zo nan wurin, so kamar yadda dai aka yi na Notcoin, so a bambancin babu yawa. So da farko shine akwai wajen exchange, na biyu kuma akwai wallet Telegram, na uku kuma akwai non custodial wallet. So idan kana da buƙatan ka kai shi exchange a shiga kasuwa da kai, so sai ka yi clicking exchange. Idan kuma kana da buƙatan ka ajiye shi a wallet, shi ma sai ka yi clicking wallet. Idan kuma non custodial wallet ne irin su MetaMask, Trust Wallet da sauransu, shi kuma ba a fidda depositing zuwa wurin ba, ba wai ba a fidda wato za ka iya kai shi nan gaba ba, a'a, su yanzu ba za ka iya, ba za su baka dama ka kai shi nan wurin ba. So amma za ka iya kai su irin su Tonkeeper, Telegram, za ka iya kai su irin Telegram wallet haka. So kar a manta, a wannan stage ɗin wasu suna tambayan cewa exchange ya kamata mutum ya kai ko kuma Telegram wallet. So kowanne da akwai fa'idarsa. Idan ka kai shi exchange za a shiga kasuwa da kai. In kuma ka kai shi Telegram wallet, ta iya yiwuwa su yi irin na Notcoin da aka zo aka yi give away ga waɗanda suka kai shi Telegram wallet. So amma dai advisably shine kawai a shiga kasuwa da kai. In ya so, idan daga baya ma, misali in holding za ka yi, in kuma ma so kana da account biyu ne ko kana da multiple accounts, so kana iya kai shi ɗaya cikin Telegram wallet, ɗaya kuma cikin exchange wato CEX kenan. So ni dai exchange zan kai shi, gashi nan kamar yadda kuke gani, sai in danna continue. So misali bayan mun zo continue, kamar yadda kuke gani dai, OKX daga sama, so sun bar Najeriya. So amma za mu kai namu cikin Bybit ne. So sai in clicking nan Bybit. So sai mu je send here. Da mun zo send here, suka ce, "Do you have an Bybit account? You need to add your deposit address and memo to receive Dogs." So kamar yadda dai aka sani dai, masu Notcoin ɗin ne dai suka ƙara wayoyo akan Dogs. So duka dai abu ɗaya ne. So sai suka muka ce "Yes, I have it." So idan dai kana da deposit wannan ɗin. So bayan mun zo nan, za ku ga sun ce mana za mu yi deposit ne through Bybit UID ko Dogs deposit address ko kuma memo. So ni zan yi amfani da Bybit UID ne, ya fi sauƙi gaskiya. Kana sa UID naka kawai, kowane token ne za a tura ma shi, ya fi sauƙi. Da na sa haka, sai suka ce in sanya UID na. So zan tafi cikin Bybit nawa. So zan shiga cikin Bybit. So kamar yadda kuke gani, ga mu dai a cikin Bybit. Sai in taɓa daga nan sama, ga waje nan daga nan wurin, sai in taɓa shi. So bayan na taɓa shi haka, so sai in zo wajen UID nan wurin, sai in clicking kan shi. So ga UID nan, zan iya copy nan dai haka. Ku taɓa shi kawai za ku yi copy. Kun gani, copy successfully. Sai in koma cikin Dogs ɗina.